Ne ba kyau, laifi ne babba ka ayyana mutum ka ce wani kafiri ne, musamman ma a ce musulmi ne ma yana sallah kuma ka ce mai kafiri, haɗari ne babba. An gane ba? Sai dai kawai ka ce aiki kaza kafirci ne, tunda Allah ne nasanta, duk wanda ya aikata kaza ya aikata kaza, ko manzon Allah ya faɗa duk wanda ya yi kaza ya yi kaza kafirci ne. Ina fata fahimta. Sannan akwai wata ka'ida kuma da ake cewa laisa kullu man waqa'a fil kufri yaqa'u al-kufru alayhi. Laisa kullu man waqa'a fil kufri yaqa'u al-kufru alayhi. Ba kowa ba ne wanda zaka ga yana aikata wani aiki da zahirin aikin kamar kafirci ne kuma ya zama kafirin shi wannan mutum, illa ba da iqamatul hujjati lahu. Idan aka tsaye masa da hujja aka ce kaza da kaza, a masa nasiha da wa'azi kaza kaza, yaki, to kaga a nan ne shine tathbutul kufru alayhi. Amma ba aka bata duba wannan a tarihinsa fa, a ba suke cewa kana shadidul khusumati lil islam wal muslimina, yakrahu sama'a isma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ba'da sab'ata sanawat min bi'sati rasul sallallahu alaihi wasallam aslama fa hasuna islamu hatta kana min kutabir rasul. Ya dawo kuma yana rusuna, ya dawo kuma bai so ya ji sunan wani ma ba annabin ba. Lamarin Allah kenan. Inna qulubal ibad baina usbu'ain min asabi'ir Rahman yuqallibuha kaifa sha. Zukatan bayi gaba ɗaya a hannun Allah suke, Allah ne yake juya su yadda ya ga dama. Shi yasa kullun ka dage da addu'ar nan da annabi yake yana koya wa sahabbai, Anas ibn Malik, Ummu Salama, wato Hind abin nan Hindu bintu Abi Umayya da sauran sahabbai sun rawaito hadisin annabi yana yawan addu'a, Allahumma thabbit qalbi ala dinika ko thabbit qalbi ala ta'atika. Ka dinga yawan wannan addu'a saboda za ka zuciya sai ƙarshen ta a juya maka ita kuma ta koma wani abu, sai ga mutum ya bar gaskiya ya kama hanyar ƙarya. Allah ya sauke. To kaji, to wannan mutumin kaga masha Allah tabarakallah. Kuma kun san wani abu mamaki kuma, a shekara ta 9, kaga ya musulunta shekara ta 7, a shekara ta 9 bayan hijira annabi ya naɗa shi as the governor a Bahrain. Kaga gwamna ne ma na musulunci, kuma annabi ya naɗa shi ya ce ka zama gwamna a can. A babban mutum. Kuma ya kasance yana wa kana biha, ai kana bil Bahraini amilan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta tuwfiya biha. A can ya rasu, a nan Bahrain. Ba Bahrain na yanzu da kake jin sunan shi ba, Bahrain na yanzu ba shi ba ne. Duk inda ka ji Bahrain a cikin hadisi ko a tarihi na musulunci na magabata da suka rubuta, ba wannan Bahrain na yanzu ba. Bahrain ne wancan Bahrain din yanzu ta shigo cikin Saudiya. Can ɓangaren Ahsa, akwai Al-Ahsa gabashin Saudiya. Ahsa ake cewa garin yanzu. Ahsa jiha ce cikin jihohin Saudi Arabia yanzu. Ahsa sunan garin kenan. Kuma abin mamaki, a yanzu kuma Shi'a suka fi yawa a area. Eh, su ne ai Shi'an da ake kuna ji ana magana cewa akwai Shi'a a Saudiya. To can ne suke da base wannan wurin. Kuma yan ƙasa ne. Ya za a yi da su? Musamman yanzu sai siyasar duniya ne ta zama. A gani. Allah sauke. Al-Ahsa. Ina alƙalam? Ma fi kalam? Al-Ahsa. Aka sa alif da malik sai hamza sama, sannan ha ƙarami, sai sinu, sai kuma alif baki, sai kuma hamza. Al-Ahsa sunan garin kenan a Saudiya take, tana gabashin Saudiya yanzu. Ai tarihi yana da muhimmanci ka fahimci addini yadda yake kamata. Yana da role sosai wajen fahimtar aƙida na musulunci da yadda abubuwa su kasance. Allah ka shirar da mu. To Aban nan malamin yake cewa zakarahu fi Uyunil Athar. Uyunil Athar littafi ne cikin juz'i biyu yake. Babban littafi ne na tarihi, littafin sira ne.
Tarihin manzon Allah sallallahu alaihi da sahabbai da yakukuwan da yayi da sauransu duka a cikin littafin. To shi malamin wannan ya ɗauko wannan maganar a cikin Uyunul Athar, ismu kitab. An gane ko? Sai ka riƙe wannan Uyunul Athar. Za a iya tambaya ce ko akwai wani suna da ake cewa Uyunul Athar, sunan meye ne? Ka san cewa in aka ce Uyunul Athar, ma'ana suna ne na littafi, amma inda Hausa zaka fassara fa, Uyunul Athar, idanun ruwayoyi, ruwaya, athar shine ruwaya. An gane ko? To amma ba shi ake nufi ba. Yawa, ba kuma sunan mutum bane Uyunul Athar. Kaga ya ce zakarahu fi Uyunul Athar ko? Kaga zakarahu fi'ilun ne nan da kuma damiri. Ya ga zakarahu, kaga fi'ilu zakara, wani ne kenan ya ambaci maganar. To waye ne? Shine mawallafin littafin Uyunul Athar. Na biyu akwai Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala. Kaga wannan kan dama ya shahara ko? Yawa, ya shahara gare mu, kowa ya san shi. Abubakar Siddiq shine na farko minar rijal, awwalul Islam. Ka gani, awwalu man, ka gani, dakhala islam, abokin manzon Allah, sahibu fil ghar, radiyallahu ta'ala anhu, kuma shine khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Ya bashi.
Waye?
Abubakar ɗin gashi ya bashi ya sirikinsa ne.
Eh, sirikinsa ne, kware kuwa. Sihiruhu, sirikin manzan Allah, ya bashi ya Nana Aisha, ahabbu nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam ilayhi. Ka gani, kuma khalifa, ya yi khalifanci na shekara 2 da wata 2. Allah ya karɓi rayuwarsa, radiyallahu ta'ala anhu. Na uku shi ma wannan kaga ya ce zakarahu fi. Na uku Abubakar, Abu Sufyan radiyallahu ta'ala anhu. Abu Sufyan, Sakhar ibn Harb, Sakhar ibn Harb. Yau, Sakhar ibn Harb ne wannan sarkin Makka kenan. Sakhar ibn Harb, Sakhar ibn Harb, Abu Sufyan radiyallahu ta'ala. Kaga shi ma ya yaƙi manzan Allah, shine sarkin Makka a lokacin, shine sarkin ma Qurayshawan gaba ɗaya. Shi ma Banu al-Umawi ne. Sakhar ibn Harb Abu Sufyan al-Umawi, shi ma cikin Banu Umayya yake. Sakhar ibn Harb, ka gani, ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Yana da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kaka Abd Manaf, kaka na huɗu. Kun shine kaka na huɗu ga Annabi ko? Muhammad ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. To shi kuma wannan Sakhar kuma ibn Harb ibn Umayya, wannan Umayyan ne ake danganta duk wanda ya fito a wannan ɓangaren ake ce masa al-Umawi. Ibn Umayya, Umayya, a gani, Umayya, ibn Umayya shine ibn Abdushams ibn Abdumanaf. Kaga sun haɗu da Annabi a Abdumanaf. Ya yi gwagwarmaya ne a kar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a fatahu Makka ya musulunta shekara ta 8. Kaga shi ma ya yi sa'a, shekara ta 8 ya musulunta, kuma ya yi jihadi, ya yi yaƙi sosai wajen daga musulunci, kuma har aka fasa masa ido a wurin yaƙi, ya dawo mai ido ɗaya, ido ɗaya ya rasa ido ɗaya wurin yaƙi na kare musulunci kuma ba. Ka gani, Abu Sufyan kuma shi ma surukin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A wai kai ko tsalle na yi ne? Yawa. Zakara Ibnu Maskawai, zakarahu Ibnu Maskawai. Ibnu Maskawai ya ambace shi fi Kuttabin Nabi. Ibnu Maskawai shi ma malami ne cikin malaman tarihi, malami ne cikin malaman tarihi.
Shi ya ambace shi ma cikin kuttab, yana cikin wanda Annabi ya sa shi ya yi rubutu, ya rubuta masa. Wato kamar yadda na gaya muku a farko, kuttab ɗin akwai na wahayi, akwai kuma na wasiƙu ko wasu takardu wadda ake so a rubuta a kai wani personally, ko kuma ake so a aika zuwa wasu sarakuna na duniya da sauransu. An gane ko? Sai na huɗu, Ubay ibn Ka'ab. Shi ma Ubay ibn Ka'ab shugaban qurra'u kenan, ra'isul qurra shine Ubay ibn Ka'ab, makaranci, radiyallahu ta'ala anhu. Shi ma Ubay ibn Ka'ab al-Ansari yana daga cikin Banu Najjar. Innahu kana min Bani Najjar. Banu Najjar kawunan manzan Allah ne ta ɓangaren mahaifiyar shi Aminatu. Kasan ita ta fito daga Banu Najjar ne a Madina. Ita ba 'yar Makka bace, a Madina aka aure ta. Abdullahi ibn Abdulmuttalib, mahaifin manzan Allah, aka aura masa ita. Da ita yar anan ne. Shi ne sa lokacin da Annabi yake dan shekara 6, sun fita sun je, ta je da shi don ya gaida kawunansa a Madina, a je a ga kawunnai, dangi na wajen uwa. To akan hanyar dawowa sai ta rasu a hanya, ita Amina. Yana ɗan shekara 6 shi manzan Allah a lokacin. An gane ko? To shi Ubayy ibn Ka'ab shi ansari ne, yana cikin, wato haka dangin mahaifiyar Annabi ne, cikin wannan kabilar ta fito cikin Madina, don shi ansari ne. Kafin musulunci shi Ubay ibn Ka'ab kana hibran min al-ahbar ko min ahbaril yahud. Ya shiga Yahuda, addinin Yahud kafin zuwa musulunci. Shi Ubay ibn Ka'ab ya zama hibr, ma'ana malami, hibrun min ahbaril yahud. Kana hibran min ahbaril yahud, hibr min ahbar yahud. Shi Ubay ibn Ka'ab kana hibr min ahbar yahud, hibr min ahbar, wato haka ce hibr bi ma'ana alimun, masani. An gane ko? Yawwa. Ya karanta Attaura sosai, ya san Attaura, ya san Injila sosai kuma. Ubay ibn Ka'ab makarancin Alkur'ani shine wanda Annabi ya zo ya same shi ya ce, "Ya Ubay ibn Ka'ab." Sai ya ce, "Labbaika ya Rasulullah." Sai ke cewa, "Inna Allaha auha ilayya an aqra'a alayka alquran." Allah ne ya yi wahayi zuwa gare ni yanzu, ya ce in zo in karanta maka Alkur'ani. Sai ce, "Ya Rasulallah, awa sammani Allah?" Ya ce, "Allah yanzu ya ambaci sunana, ya ce ka zo ka karanta maka, ya ambaci sunana?" Ya ce, "Kware kuwa." Ya ce, "Zukira ismi?" Ya ce, "Kware kuwa." Fa zarafa taina wadda sai idanu suka zuba da hawaye, ya riƙa kuka. Wato kaga wannan mankiba ce gare shi, daraja ce gare shi. Allah ya ambaci sunansa, ya ce, ya gaya Annabi, ya ce, "Ya Muhammad, izhab ila Ubay bin Ka'ab faqra alayhi alquran." Allah ya gaya wa manzon Allah haka fa. Allah ya ambaci sunan Ubay bin Ka'ab. To wannan yana daga cikin mankiban Ubay bin Ka'ab. Idan aka tambaya ka ce wani sahabi ne Allah ya umarci Annabi ya je masa karatun Qur'ani, sai ka ce Ubay bin Ka'ab. Shine ra'isul qurra'u. Shi ma Usman ya sa shi cikin kwamiti na hada Alqur'ani. Na cikin kwamiti da su Zaid bin Thabit da shi Ubay bin Ka'ab, su ne jagororin kwamitin da aka yi na hada Qur'ani, Mushaful Uthmani. An gane ba? Kuma akwai wata fa'ida, shi Ubay ibn Ka'ab ya ruwaito hadisai sun kai 164. Ruya lahu sittun mi'atun wa sitta wa sittun wa sittuna hadithan. Hadisai 164 ya ruwaito, suna nan cikin Bukhari, Muslim da kutubu sunna, kutubu sunan da masanid. An gane ba? Shi Ubay ibn Ka'ab ce adadin hadisi nawa ya ruwaito? 164, radiyallahu ta'ala anhu. Kuma ka san wani abu mamaki kuma? Innahu kana nahifan, Kasira. Dama haka ake samu, shi siriri ne, nahif, siriri ne, sannan kuma kasiran, gajere ne, irin ɗan gajere ne haka kuma siriri ne, sai tarin karatu. Na ya ce a nan malamin sai ce cewa wa huwa awwalu man katabal wahaya, shi ne farkon wanda ya rubuta wahayi bayna yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil Madinati, a gaban manzon Allah a Madina. A Madina dai shine awwalu man katabal wahaya li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi Ubayy bin Ka'ab. Idan man awwalu man katabal wahya li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam huwa Ubayy bin Ka'ab radiyallahu ta'ala anhu. 164 ya ruwaito hadisai. Ya daɗe kuma shi ma, don bayan hijira ya kai shekara ta 54 bayan hijira ya rasu, yana ɗan shekara 83 da uku. A ba shi ba, 21 nake son ce, shekara ta 21 bayan hijira, shekara ta 21 bayan hijira ya rasu. Sai na biyar, Al-Arqam ibnu Abil Arqam, Arqam ibnu Abil Arqam al-Makhzumi, shi kuma yana cikin Banu Makhzum, cikin Banu Makhzum ya kana min Bani Makhzum, Bani Makhzum. Bani Makhzum shi ne ake cewa Makhzumi in za ka yi nisba kenan, ce za a masa Al-Arqam ibn Abil Arqam al-Makhzumi, al-Makhzumi. Wannan mimun din sai ka sa masa ya Makhzumiyu, ya zama nisba kenan zuwa gare shi, zuwa ga wannan. Shine wanda ya ba wa Annabi mafaka farkon da'awa. A gidansa ake wa'azi, ake taruwa a ɓoye saboda bala'in mutanen Makka, shugabanni. Farkon zuwan farkon musulunci shi ya ba ya ce a zo gidansa, kuma gidansa na kusa da Safa, dutsen Safa, inda ake Safa da Marwa. To wajen Safa, to daidai wajen Safa nan, kasan Safa din, nan gidansa yake. Amma yanzu kaga duk ya shiga cikin wajen dawafi saboda an faɗaɗa wuraren. Duk yawancin girman Ka'aba yanzu duk gidajen sahabbai ne da suke kewaye da area wajen, duka aka rurrushe, aka shigar da su, aka faɗaɗa masallacin. Kaga na Ka'aba, gidansa na wajen Safa. A daidai ina gidan Arkam bin Abdul Arkam yake? Kusa da dutsen Safa. A gani, an gane ko? Na'am. Ai shi Arkam bin Abdul Arkam ana cewa kana min uqala'i Quraish, kana rajulan min uqala'i Quraish, masu hankali, yana cikin mutane wanda suke da hankali da tunani. Kaji. Sai ce wa huwa allazi kataba kutuban, shine wanda ya rubuta wasu takaddu ko littattafai li Abdi Yaghuth ibn Wa'la al-Harithi wa Asim ibn al-Harith al-Harithi wal Ajam. Sunayen mutane ne. Shine wanda ya rubuta takardu zuwa gare su, Annabi ya sa shi rubuta, aka tutura musu. Na shida shine Buraida ibn al-Husayb, Buraida ibn al-Husayb radiyallahu anhu, zakarahu fi Uyun al-Athar. Ya ambace shi a cikin Uyun al-Athar, wato mawallafin Uyun al-Athar ya ambaci sunan Buraida ibn al-Husayb. Buraida ibn al-Husayb wato sahabi ne, aslama qabla Badarin, shi ma kafin a yaƙin Badar ya musulunta. Kaga yana cikin farko farkon musulmi kenan, kafin a yaƙin Badar aka ya musulunta, amma bai halarci yaƙin Badar ba. Shi Buraida ibn Husayb bai halarci yaƙin Badar ba. Yaƙin da ya fara shine yaƙin Khaibara, shine ya fara fita yaƙin Khaibara da abin da ya biyo baya.
Har rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi ma yana da hadisai, za ka samu hadisansa shi ma a cikin littattafai da yawa na hadisi. Yana da hadisi wajen 167. Ya rawaito hadisai wajen 167 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani, duk suna cikin littattafai abin nan. Ya rasu shekara ta 63 bayan hijira. Buraida ibn al-Husaib radiyallahu anhu, shekara ta 63. Sai na bakwai, Thabit ibn Qais ibn Shammas. Akwai Thabit ibn Qais ibn Shammas, babban alaran maki, ai babban khatibi kenan. Kana khatibal ansar, speaker shine khatib, wato speaker ne na ansar. Duk za a je abun nan, to shine speaker nasu, yake tashi ya jawabi. Mutumin Madina ne shi ma. Shine wanda Thabit ibn Qais ba ibn Shammas, shine wanda yana gida abin nan suna wani abin nan, wani lokaci annabi ya neme shi a majalisi bai gansa ba. Ya tambaya ina Thabit, sai aka ce ai Thabit yana gida, aghlaqa alaihi babahu wa yabki, ya rufe ƙofa a kansa a gida yana ta kuka. Ce me ya faru? Sai wasu daga cikin sahabbai suka zo suka same shi, suka tambaya, suka same shi, me ya faru? Annabi ya tambaye ka. Sai ce ai ni gaba ɗaya halaktu, na halaka. Me ya faru malam Sabitu? Sai ce wallahi Allah tun da ya saukar da wancan aya cikin suratul Hujurat, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum ila ba'd an tahbada a'malukum wa antum la tash'urun. Ya ku mu'minai, kada wato ku dinga daga muryan sama da muryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ku daina in za ku yi magana da loud voice haka, shine wala tajharu lahu bil qawli. In za ku kira manzon Allah ko za ku yi masa magana, to kada ku yi daga murya da ƙarfi kamar yadda kuke wa sashen ku da juna. Sai za ka ga mutum ka ce Zaidu, ka kirawo shi, ko manzo ko da lakabin manzon Allah, title ɗinsa za ka kira shi, kada ka ce ya Rasulallah, ka ɗaga murya, sai dai ka faɗa ƙasa ƙasa. Umarni ne na Allah, dole a yi wa annabi ladabi. To shi kuma kana jahirar sauti, mutum ne mai murya. In ka sa ko wasu naturally ɗabi'a su ce suna magana daga nesa zaka ji shi, zaka ji muryarsa, kuma ɗabi'arsa ce haka, ba wai daga ga yake ba. Yana magana zaka yana da ƙarfi yake magana. Akwai mutum shi haka yake shi. To yana jin haka kawai sai ya ce to ya halaka shi ka ya halaka. Annabi ya ce ku kira shi. Aka kirawo shi, annabi ya ce baka halaka ba, innaka min ahli janna. Kaga shi ma mubasharun bil janna, yana cikin mubasharuna bil janna, Sabit ibn Qais. Kuma za ka yi mamaki, kamar yadda ya tabbata a hadisi, Abu Huraira ya rawaito hadisin, kamar yadda Ibn Hibban da Imamu Ahmad suka ruwaito, Imamu Ahmad cikin Musnad, Ibn Hibban kuma a cikin sahihinsa, Sahihu Ibn Hibban, daga hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune sai yake cewa ni'mar rajulu Abubakar, ni'mar rajulu Umar, ni'mar rajulu Abu Ubaida ibn al-Jarrah, ni'mar rajulu Thabit ibn Qais ibn Shammas, ni'mar rajulu Mu'adh ibn Jabal, ni'mar rajulu Mu'adh ibn Amr ibn al-Jamuh. Akwai cikin sahabbai, duk wayannan sahabban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake faɗan wannan. Kaga yana cewa madalla da mutum irin Abubakar, madalla da mutum irin Umar, madalla da mutum irin Thabitu ibn Qais ibn Shammas, madalla da mutum irin Mu'azu ibn Jabal, madalla da mutum irin Mu'azu ibn Amr ibn Jamuh. Ya yabe su. Sabitu fa yana ciki wanda aka yabe shi din. Kuma shi ne ya auri yar Wannan ra'isul munafiqina Abdullahi bin Ubay bin Salul, yarsa Jamila, Jamilatu bintu Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi aure ta. Kuma ta zo ta ce da Annabi sallallahu alaihi, ta kawo karan ci wurin Annabi, ta ce ya Rasulullah, inni la aibu zawji. A wata ruwa ya ce la aibu thabitan fi dinin wala khuluq. Ya ce ya manzo Allah, ba na aibanta Sabitu a addininsa ko ɗabi'a, mutumin kirki ne ko mai addini. Ta yabe shi a gaba Annabi, ta ce walakin la ahtamilu ma'a. Wa alaikum salam. Ya ce amma ba zan iya jurewa zama tare da shi ba, ba na son shi. Kaga dan aljanna ne ba. Ai a babin aure ba a magana cewa don malam wani ne ko ma ko kaza ko alaramma ne ya haddace Qur'ani ko kuma kaza, duk nan ba shine mace take kallo ba. Soyayya ba, in dai mace ta ce ba ta so, to kar a tilasta mata don a ce wai ai malam wani din alaramma wani. Ba a kallon nan wajen soyayya, ba haka ake ba, ba a kallon nan. Yanzu ka duba wannan da annabi ta zo da wannan maganar, Annabi ya fahimci abin. Kaga Annabi zai iya cewa yanzu ke wannan dan aljanna ne ba. Annabi ya ga mata wannan ba, don matsalar ba a nan take ba. Sai ce zaki mayar masa da abin da ya baki na sadaki? Ta ce ƙwarai kuwa. Ce to shikenan, kai Sabitu ka sake ta. Don mutum yana alkali ko yana shugaba ko abu, aka zo masa da magana irin wannan tsakanin ma'aurata, to dole ka zamo ka kalli al'amura. Kuma in aka yi magana, dole ka kalli abin, ka fahimci falsafar zancen. Akwai abin da ba cewa za a yi haƙuri ba ne a wajen sulhu, ko ka ce ana yanzu jiya wani na ga na yi sallah, ya zo ya sa ya alaikum salam, yake cewa yana da rigima da matar shi. Da ta ce tana son shi tana karama, bata wuce shekara 7 ba zuwa 9. Irin ana cewa za an baka ita ina a ƙauye, ana cewa kaza har haka ake shi kira ce an haɗa ku. To ana haka, ana haka, har dai zo dai suna abin nan dai. Daga bisani da ta girma ta zama mace, ta zama budurwa, ta ce ita ba ta so. Iyayen kuma suka ce baki saki ba mu kunya ba, ka san haka suke kaza kaza kaza. Kuma shi ma ya ce ya haƙura, amma aka ce a dole a yi. Shi kuma ya haƙura, sai aka yi dole. Ita akwai wanda take so. Ba a auren dole. Don an ce don da kun ce za ku haɗa suna yara, a yanzu kuma sun ce ta ce a to sai a ce dole. Ba dole ba ne. Shi yasa ya rinka haɗuwa da matsaloli. Sai ta ɗauko hoton taurayin da take son, sai ta ɗauko hotonsa a gaban shi, sai ta ɗauko hoton ta duba, tana ta kuka, tana cewa oh oh. Sai mu kwana nan, sai Allah kai mu, sai mu dora sosai.